بسم الله الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya meran madda.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar Asabar 24 ga watan 2 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi wato 24 ne kenan. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan gari na Caranci a kuma ƙofar gidan Alhaji Abubakar Mai Tattasai don yin wa'azi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala shi taimake mu. Kuma taken karatunmu na wannan karatu mai wannan gurguwar lasifika shine yi ya bari. Yi ya bari. Don sale-salen shi ne kama a ɗanyi kama a bari. To amma yi ya bari. Ya ce fa zakir fa ma anta.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya wa Annabi Muhammad, ya ce fa zakir, Annabi Muhammad, ka yi wa'azi. To sanadiyar wa'azi akwai maganganu da ake gaya ma Annabi Muhammad na ɓatanci. To amma wata hikima, duk inda ya zama annabi shi aka gaya wa magana baƙa ko tozalci ko ɓatanci, to Annabi Muhammad bai zowa ya ce bari yau in yi bayani in kare kaina kan ɓatancin da aka yi mani. Amma idan aka yi mashi ɓatanci, shi wanda ya aiko shi, shi ke zowa ya kare wannan ɓatancin da aka yi mashi. Nan daga cikin maganganun da ake gaya mashi cewa yana maganganu na sakin layi, kafirai suna faɗi mashi mummunar kalma ta cewa bai cikin masu hankali. To maimakon ya hito ya zo ya kare kanshi ya ce yanzu ni na maku kama da mara hankali, a'a, shi abin da aka aiko shi kawai yake yi. Sai Allah ya ce fa zakir, annabi kai wa'azi, amma surutan mutane da suke yi na cewa kana da tabuwa, fama anta bi ni'imati rabbika bi kahinin wala majnun. Dangane da wannan ni'ima ta Ubangiji da ya aiko maka shine Qur'ani, kai fa ba mahaukaci ba ne kuma kai ba boka ba ne. Sai ya ce yaya?
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Am ɗin nan ma'anar tabbal, Allah ya ce a'a, ya na sha'irun, sai suke cewa a'a, ai wannan abin da yake yi waƙa ce. Saboda haka wannan yanda za a rero abu, sun ji Alkur'ani ana rera shi gwanin ban sha'awa, wani wuri su ji ana karewa da ha, kama a ce wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha. Suka ce waƙa ce, dan in ba waƙa ba Ba abin da za a taho da wannan jerin. Sai Allah ce sha'irin, suna cewa mawaƙi ne. Sai suka ce na tarabbasu bihi raibal manun, muna jiran dai masihun mutuwa ta samai kowa ya huta. Kamar sun ce ya mutu dai kowa ya huta. To shi kuma yadda addini yake shine, kar kai murnar wani mai wa'azi ya mutu, Allah sai ya tada wanda ya hishe zahi. Saboda haka dan mutum ya mutu, ko wani irin matsayi gare shi a duniya, to ba ya nuna daga shi shikenan ba. A'a, Allah zai tada wani, in mai kuɗi ne, in mai ilimi ne, in sarki ne, in wani jarumi ne aka yi, yadda aka yo shi ɗin nan, to Allah ba shi kaɗai ya rage mai aka ce yayo na ƙarshe ba, yana da dubunnansu suna nan. Saboda haka kar kai murna dan wani ya mutu. Mutuwa ba abin murna ba ce. Yau da kai ɗin nan kana iya ƙetare mata, sai kai murnar wani ya faɗa. Amma abin da kai kanka wai hidindimun mutuwan nan suna nan gabanka. Baka taɓa ganin raguwar dubara irin ɗan adam ba. Shine kullum yake ƙara matsan mutuwa, kuma shine kullum bai mata tanadi. Gaban shi wani ya mutu, ƙane kila kowa ko uba ko mahaihiya ko wani abokin arziki ko wanda za ku haɗu ya kira sunanka ka kira nashi, a waye gari a ce wannan mutumin babu shi, duk duniya in za ka kewaye babu shi. To wannan abun kai kuma bai zama ma wa'azi ka gyara aiki ba. To Allah mai girma ɗaukaka yana faɗin jara'a ce irin ta ɗan adam. Sai suka ce na tarabbasu bihi raibal manun, ai in ya mutu dai ai kowa ya huta. Sai Allah ya ce
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Allah ce kul, ka gaya masu, tarabbasu, ku je ku saurara, ku jira maganar ya mutu ɗin. Fa inni ma'akum minal mutarabbisin, ai ni ma ina daga cikin masu sauraro. Da haka yanda kuke jira wani abu ya same ni a ce na bar duniya, kuma ba dawwama za ku yi ba. Kamar ayat da ta ce innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Innaka mayyitun, lalle kai wanda zai mutu ne, amma su ma fa innahum mayyitun, su ma mutuwar za su yi. Afa in mitta.
أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Turja'una jimla yahun 15. Sai Allah ce afa in mitta, shin in ka mutu, fahumul khaliduna, su dawwama za su yi shikenan? Tambayar da za mu shine, da masu gurin cewa annabi ya mutu su huta da wannan surutan, da su da jikokinsu yau kaf gaba ɗaya suna ina? Da gaske gurin nasu ya cika, annabin ya mutu, to amma su ɗin suna ina? Wani ne aka tambaye shi aka ce shi yanzu in aka waye gari garin nan kowa ya mutu, ka tashi kaga kowa ya mutu, kai ya zaka? Sai ya ce hey, ni banki. Wai shi ya tashi ba inda za a sai banki, to me za ka yi? Shin in ba raguwar dubara da ka lalace ba, abinda za ka sawo da su kuɗin in ka ɗauko su, ka ce wurin abin ka ɗauko mana. Tunda ai dan ka je ka ba da kuɗi ne ka ɗauko abin, to ai shi ma mai abin da za ka ɗauko ne ai bai nan. Shi da Allah ce afa in mitta, shi yanzu in ka mutu, fahumul khalidun, su da wama za su. Yace kullu nafsin za'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitina. Sai Allah ce kowace rai in dai annafsu ce, sai Allah ce za'iqatul mauti, mai ɗanɗanan mutuwa ce. Sai Allah ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitinatan, muna jaraba ku da wasu abubuwa guda biyu, da alkhairi da sharri. Sai Allah ce dukkan su fitina ne. To ya za an ce ma sharri fitina, an zo an ce ma alkhairi shi ma fitina, to ya aka yi duka biyu suka zama fitina? Eh, kowanne a karan kanshi fitina ne wa kanshi. Kuma dukkan su waɗannan abubuwan guda biyu, kai in ka gyara zuciyarka suna iya zama alkhairi ba fitina ɗin ba. A saurara masu waya wurin wa'azi, a natsu. A nan shine su mutanen kirki idan sharrin ya same su, wata jarabawa ta faɗa masu, sai Allah ce su ne allazina iza asabatuhum musiba.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Kaji kumsa biyu. Sai Allah ce su mutanen kirki gashi jarabta ce ta same su, Allazina iza asabatuhum musibatun, idan wata musiba ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Saboda haka duk wanda wani abu ya same shi yayi istirja'i akan wannan abun, to Allah sai ya sassafta mashi ƙarfin wannan abun, saboda ya mai da al'amarin shi ga Allah. Kenan idan wata jarabawa ta same ka, za ka mai da al'amarinka ga Allah a matsayinka na mutumin kirki. Sannan idan jarabawa ta same ka kuma, in ka samu jarabta kai ba na kirki ba ne, maimakon ka samu sauƙi, to wannan jarabta kana iya ƙala ɓallo wani bala'in dan neman sauƙin wancan bala'in, kuma bala'in da ka ɓallo ba zai magance maka wancan bala'in ba. Ka ci bashi ka gaza biya, ka ce bari in yi sata in biya, can sai a kama ka a tai kurkuku da kai. Da ka sani da mirsisi kai. Kenan duk sanda wani abu ya same ka na fitina, yi istirja'i mai da lamarinka ga Allah, sai ka samu sauƙi. Shi yasa ya ce wa nablukum bi sharri wal khairi fitina. To ya za a yi shi kuma abin da ka samu yana iya zama maka fitina na alkhairi? Eh, za ka iya samun wadata, maimakon ka bi da ita hanyar da ya dace, sai kuma ka ballo bala'i da ita. Akwai wanda abun sabon yana son yin shi, talauci ya hana shi. Kai kuma da ka samu kuɗi, maimakon wannan kuɗin da ka samu su zama ma alkhairi, kila ka buɗe babi na saɓon da he mawadata ke yin shi. Wata karuwar da baka iya ma magana, ko kuma irin shigar da za ka yi, ka shiga mota mai tsada, ka je wurin da ɓanna in ka je yi mai kame ma in ya zo bai kama ka. Dan da kaga an kama karuwa ta talaka ce, da kaga an je hotel ana kamowa ana yayibowa, karuwan talakawa ne. Shi mugun gida zai yi da get da mai gadi, ta taho da motar ta ta miliyan 30, kai kuma ka taho fatiran bisa rubabben mashin, ka isa kai mata magana? Ai da ma aikin Najeriya kenan. Idan ma'aikaci ya gane ya hi ƙarhinka ya cuce ka, in ya gane ka hi ƙarhin shi kuma ya ma bara. Ba wanda ya isa ya sha dai, baka sha. In ka zo da mota ta bala'i wadda ba yadda iya da kai, zai ce ya haci. Eh, kana da maka kwan ɗinka kenan. Shine coat ɗinka, ya samu wani abu ya anso. In kuma ya hi ƙarhinka ya ce daga ina kake, yi fakin. Kai nan baka san inda kake ba ne ne. Kai kuma kai wuki wuki ka ci abaran kai daɗe. Wallahi ne ma abinci muke. Dan Afirka bawan Allah. Dan Afirka bawan Allah. Shine ce wa nablukum bisharri wal khairi fitina. Saboda haka ka ɗauki wannan abun akan duk matsayin da ka ganka, inda kake wannan matsayin naka jarabawa ne. Kai ma'aikacin gwamnati ne, ɗan sanda ne, ko soja, ko immigration, ko custom, a wannan aikin naka kana iya taimakon al'umma ka samu lada, kuma kana iya cuta al'umma Allah ya kama ka. Wannan matsayin da Allah ya baka, zaka iya ganin duk wanda ka ga mai gaskiya ne, ba ruwanka da magana kai mashi wani yaudara ko wata cuta ko wani zalunci. Wanda kuma bai da gaskiya, ka yi magana kan rishin gaskiyar shi, ka magance mashi matsalar shi, sannan ya wuce. Misali, mutum ya yi rishin gaskiya, bai da cikakkun takardu, sai ka ce to ya ba da 3,000 ya wuce, kuma da ya baka 3,000 ka kalmashe ka sa aljihu, ba takardar ka bashi ba, ga mana amfaninta. Rishin gaskiya yayo, kila waccan takardar da zai je yayo ta gaskiya da gaskiya 2,000 take, sai baka bashi ita ba, sai ka anshi 3,000 ka kalmashe ka ce to ba komai dai wuce, sai ya wuce. To maganin mine ne?
Gaba ma ana aika
Kenan idan za ka anshi abun, ya kamata a magance mashi wannan matsalar yadda ko wani ya gan shi gaba bai kama shi. Baka da cikakkun takardu. Akwai waɗanda yanzu ba za su yi cikakkun takardu ba, saboda takardun cikakku ma bai hana a cuce su. Za a diba takarda ka ga komai ya ce to ba da na shan ruwa. Ko ba horon yake ni da za ka ɗauko ruwan ka bashi ma fiye watan ka ce to gashi, ba haka yake nihi ba. Shi ƙarara magana cewa ya kana da takardu, eh to he na cuce ka. Magana haka take, shine fassara ta, yadda ba za a fassara ta ba. To mara takardu shi ma me ake mai? Ba cuta ba? To ga mai takardu an cuce, don me za ka takarda? Kai mi da ita? Kenan duk aikin da kaga kana kan shi, wannan aikin jarabawa ce. Kai alkali ne, eh, to akwai doka da ta ɗauke ka aiki. An ɗauke ka, eh, ba da ƙur'ani ba ne, eh, constitution ne, eh, to shi constitution ɗin kiyaye shi. In kai wannan shine a duniyance ka biya abin da aka saka.
Wannan albashi da aka baka, ka ci halak. Amma duk wanda ka san yana da wani da an bugo maka waya kaza, to wannan maganar kes ɗin shi ya mutu, saboda kana tsoron wancan wanda ya bugo waya, kai ya waya kai ma ya ce a sabke ka. Amma da ba ƙauye ya zo daga ƙauye, to ka san yadda za ka kama shi ka takure shi sai ya sai da gona. To wannan matsayin da aka baka shi ma jarabawa ne, ka yi gaskiya. Duk wanda ya zo da gaskiya, ka yi alƙalanci na gaskiya. Tunda ba ƙasa ce da aka tsara cewa da ƙur'ani za a yi shari'a ba, constitution ɗin ma da aka baka yi shari'ar da shi. Amma yau ba kai da ƙur'anin ba, constitution ɗin da ke gaban ka shi ma ba ka yi ba. Da me kake yi? Kawai da yanayin da mutum ya zo. Ya danganta ga yanayin da ka gan shi kawai, da kare na ajalin shi zaka daka mashi tsaka ce kai baka san kotu kake ba, dawo nan. Shi kuma kawai bai taba zuwa cikin al'umma ma aka ce miƙe wani bayani ba. Ya zo ya matsa ya matsa daga ganin shi hihige yake, bai taba miƙe ko masallacin juma'a ya wani jawabi ba. Kawai a daka mai tsawa ce dawo nan, kotu zaka zo kana mana irin wannan zaman, gyara zama. To daga nan in yana da gaskiya ma ta ɓace, bai ƙara tuno komi. Tsorace yake. To wannan matsayin da aka baka, kar ka mance kujeran nan da kake bisa ta mariganyi ce, kai ma kuma he ka mutu ko baka mutu ba sai an sabke ka wani ya hau, zaka koma ka je ka zanna tare da al'umman nan da ka riƙa cuta, kuma cikin su zaka je ka rayu, su za su yi ma jana'iza in ka mutu. Kabarin da za a kwakwala a tone ka ka tuna, wala talaka zai tona mashi. Kakkai tsamana akwai wani mai kuɗi da za a je gina kabari kaga ya ansa diga yana sara. Talakawan nan da kake cuta su za su gina maka rami su kumshe ka su jefa ka su bi ka da ƙasa. Ko kaga sarki na gina kabari? Babban mai kuɗi fa? Liman. Idan ya koma gehe ya ce tahiya bakin salihina. Haji mugu. Wa za iya sali to sauran wa? Shine Allah ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan. Saboda haka duk abun da ya same ka da kake gani ko me, wallahi jarabawa ce Allah ya yi maka. Wa ilaina turja'un. Shine can ya ce qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Yace yaya?
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
Sai Allah ce shi yanzu wannan tsangwama da kuka azawa Annabi Muhammad bai zudda ba, bai taka ba, bai ma kowa laihi ba, daga ya ce abi Allah, shi ma kuma bai ce dole ba. Shin wannan ƙazafi da kuke yi mashi, su mutanen da suke irin wannan ƙazafin, am ta'amuruhum ahlamuhum bihaza, ko hankulan su ne suke ba su irin wannan umarni? Sai Allah ce am ma'anarta bal hum qaumun dagun, su dai mutane ne kawai masu ƙetare iyaka. Amma haka mai wa'azi yake, duk mai wa'azi in dai ya zama wa'azin shi dan Allah yake yi, to bai tambayar lada, bai yi dan ya ɓata ma wani rai, kuma bai tilastawa ya ce sai an yi. Saboda haka in ka ƙi shi kawai zuciyarka ce ba ta da kyau. Sai Allah ya ce
أم يقولون تقوله بل لا يوقنون.
Indi mana. Ka ji mana. Sai Allah ce am koko ya ƙuluna taqawwalahu, suna cewa kai ka ƙago wannan alƙur'ani. Su suna ganin cewa annabi shi ya zanna ya shirya ya ƙago shi. Sai Allah ce a'a, walau taqawwala alaina.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Ka ji ƙur'ani mana. Sai Allah ya ce to da suke cewa kai ka ƙago ƙur'ani, sai Allah ya ce ba wai magana ƙagowa ba, da ƙagowa kai. Sai Allah ya ce to kai kanka da baka sha da daɗi ba. Ya ce da walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da ka ƙago mana sashin wasu surutai haka kawai ana zanne a ce wai ga wani hadisi daga wurin ka kai ka kirkiro. Allah ce la akhazna minhu bil yamin, da sai mun sa dama mun kama ka. Kai dan adam, amma misali da dama, saboda ka san bisa ga al'ada an san dama ta fi hagu ƙarfi. Allah ya maka misali ne da abun da ka sani don ka hararo abun ka ƙara jin tsoron abun. Ina fata an gane. Ya ce la'akhazna minhu bil yamin, ya ce thumma laqabana minhu alwatin, da sai mun tsinke maka laka. Wato lakka ita ce wadda ko an yanka dabba Mu yi ma misali da damo, idan aka yanka shi, in ba a soke wannan lakkai ba, to bai barin motsi. Lakka ita ce in an taɓa ta, ko da ɗan adam ce, sai ka ji an ce wane ya samu matsalar lakka. To za ka tadda in ƙafa ce ko ga ƙugu abin ya same shi, ƙafar shi za ta ban motsawa. Kuma in an taɓa ƙafai bai gane an taɓa, za ta ruɓe ta lalace ga ta aje, amma shi bai jin wannan ruɓe, ga tsutsotsi na yawo amma shi bai ji. Shine Allah ce kai annabi da ka ƙago mana wani surutu kace daga wurinmu. Allah ce to labarin da zai faru shine an taɓa yin wani manzo ya ƙago shari'a shi tashi ta kan shi, muka kama shi muka tsinke mashi lakka. Allah ce kuma duk irin soyayyar da kuke mashi, fama minkum min ahadin anhu hajizin, ba wani da zai zo ya shiga tsakani ya ce haba yanzu muna nan za a yi ma manzon Allah haka. Allah ce ba wanda ya isa, dama ai daraja da kimai da komi mu muka baka. Kuma abun ya taɓa faruwa, akwai wanda ya yi hakan da yayin kuma aka yi mai. Watulu alaihim naba allazi atainahu.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Walau shi'na, yan biyar.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Fa masaluhu.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Zalika.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Kaji Qur'ani ya ce faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Sa'a masalan nil qaumul ladzina kazzabu bi ayatina wa anfusahum kanu yazlimun. Kenan an taɓa yin wani aka bashi daraja, aka bashi kima, shi kuma sai ya hita daga tsarin ayoyin ya ƙago nashi. Allah ce sai labarin ya canza. Shine watulu ɗin mana gidan biyar. Watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Akwai watulu alaihim naba abana adama bil haqqi. Akwai watulu alaihim naba Ibrahim. Akwai watulu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika. Akwai watulu alaihim naba nuhi iz qala liqaumihi ya qaumi, sun kare. Shine nan Allah ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Ka karanta masu labarin wani wanda muka bashi ayoyinmu. Kaga kenan wani ne aka bashi daraja, aka bashi kima, aka kawo mashi ayoyi, amma fansalakha minha, sai ya hita daga tsarin ayoyin. Ka san fansalakha, abinda ake kira as-salahu shine kamar mahauci yadda yake ya feɗe dabba sai ya zare naman ya bar hwatai. To abin da ya faru kenan, shi ma sai ya zare kanshi daga tsarin ayoyin ya kawo tsarin kanshi don ya ƙara wata daraja da kima. Ana nufin ga ayoyin sai ya balbaɗa gishiri don ya ƙara mutunci. To da ya yi haka kuwa, fa'atba'ahu shaytanu. Maimakon a ce sai shaidan ya bi shi, sai Allah ce a'a. Maimakon a ce ya bi shaidan, sai Allah ce a'a, sai dai shaidan din ya bi shi saboda kangarewar shi, sai dai shaidan din ya tasa shi gaba. Allah ce fakana min al-ghawina, sai ya zama daga cikin halakaku. Sai Allah ce walau shi'na, da mun so, da Allah ya mai gamdakatar, la rafa'anahu biha, da mun ɗaukaka shi da wannan ayoyin, da duk duniya an ji shi cewa ai an tada wani, ga irin abin da ya faru. Walakinahu akhlada ila al-ardi, ya nemi dawama ne a bayan ƙasa, so yake a zama ba kamar shi, shi ɗaukaka ya nema. Wattaba'a hawahu, sai ya bi son ransa. Saboda haka wannan idan ka ce annabi yana da wata magana bayan ta Allah, kana gaya mana halin su ɗaya da wannan mutumin. Kuma har yanzu baka gane ba. Kai gani kake a lokacin da ka ce annabi yana da wata magana tashi ta ƙashin kanshi, kamar wai ka ƙara mai girma ne, rage mai daraja kai. Saurara ka ji, darajar mutum tana daga usul ɗin shi, wato daga tushen shi. Bari in ma misali. Sai aka ce ga wani mutum ɗan aike ne, shi shugaban ƙasa ke aike shi, duk inda shugaban ƙasa zai aike, in dai bai kusa shi aike, to abin magana a bari sai wani ya dawo. Aiken shi ake, duk inda kaga ya je shugaban ƙasa ke aiken shi, ya ce ka je wuri kaza. Shin da Allah wannan ɗan aike ne ko ba ɗan aike ba? To yana da daraja da kima ko bai da ita? Me yasa mai wannan daraja da kima? Wanda ke aiko shi. Amma sai aka samu wani kantareren ƙato nan yana walda, amma shi ke aiken kanshi shi. Duk inda ya je zai ce shi shi aiko kanshi. Shi kuma wannan gaya ba shi aiko kanshi ba, aiko shi akai. Amma cikin su wahi daraja? Ha, ga wannan shi aiko shi ake. Shi kuma wannan shi ke aiken kanshi, ga kuma kantareren ƙato ne.
Zan tambaye ka, cikin su waye hikima, da wannan wanda ya aiko kanshi da wanda shugaban ƙasa ya aiko? To a lokacin da ake ce maka shi annabi Allah ne ya aiko shi, Allah ya tado mala'ika su kutum ya taso ya zo ya gaya mai saƙo, sannan ya zo yake isar da saƙo Allah, sai ka zo kana cewa yana da wani hadisi nashi ne shi kuma. La'adar bigi bagiro. Wai a hakan gani kake kamar daraja ce kake karawa manzo Allah, rage mai kima kake. Darajar manzo Allah shine Allah ne ya aiko shi, bai da wata magana tashi. Kuma duk wani littafi da ka san yanzu ana rayuwa da shi, an sa shi a layi na ibada, an yi ibada ba littafin kuma ibada ta ansu. Ka je ka karanta tarihi, littafin da aka fara rubutawa a buga shi a matsayin ɗab'i a yi amfani da shi shine littafin Muwaɗɗa Malik. To ka diba sharhin Tanwirul Hawalik na Muwaɗɗa Imamu Malik, irin bayanin da suka cewa an rubuta wasu littattafan, ba wani littafin da aka yarda da shi sai da Muwaɗɗa ya zo ya rubuta wannan littafi mai hadisi 100,000, ya zudda saura, ya rage saura 500. Waɗannan littattafan kuma an yi ne bayan manzon Allah ya rasu da shekara 93 aka yi Muwaɗɗa. To zan tambaye ka, 90 ɗin nan abin da ya baya ana ibada ko ba a yi? To wannan ibada ta ansu ko ba ta ansu ba? Wannan dai daga shekara 90 abin da ya baya nan ake samun sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, a nan tsakiyar suka rayu. Amma kuma lokacin ba wani littafi duk duniya sai Qur'anin kawai. To kuma ya aka ka zo da wani littafi kace wanda bai san shi ba bai da ibada? Me kake so ka ga mana waɗancan? Kun ba dan kaka ce zagi ba ne, hina baka haƙuri in haɗi ba zagi. Shi Muwaɗɗa wanda ya rubuta shi ba shi shi Maliku ba? Maliku yana da uba, sunan uban shi Anas. Shi yasa ake cewa Maliku ibn Anas. To shi Anas an yadda duk duniya kowa ya yadda musulmi ne. Shin sai da ya haihi Malik, Malik ya rubuta Muwaɗɗa, sannan ya ga yadda ake sallah da azumi da sauran ibadu ya fara yi, ko dama yana yi sadda ya haihai? To da ya riƙa yi shi na ya koya? To inda ya koyo bai barin kowa ya koya can. Shi kan shi Malik ɗin da aka kai shi makaranta, da ya je can makaranta ya riƙa sallah, ya riƙa azumi kafin ya rubuta wannan littafin? To da ya aka ya riƙa yi? Ko dai shi Malik ya girmi babansu, sai bayan babansu ya da can baban ya koya ya komi da komi, sannan daga baya ya zo. Akwai yadda za mu ya girmi uban shi? To abin da nake tabbatar maka, kakka bari da wayanka da hankalinka da dubararka a rena maka wayo. Ƙur'ani yadda Allah ya aiko shi ba wani littafi wanda zai zo daidai da shi. A lokacin da ka zo ka ce akwai wani littafi da ya zo daidai da Alƙur'ani, kana ƙaryata ayar Ƙur'ani ce da ta ce ƙulla iniji tama'atil insu.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
A wallahi ko ni aka tada in ma tambaya lahira, kai da kanka zaka ce ina hanyar wuta. Billahi lazi, saboda ka ina da tambayoyin da baka da amsar su duniya. Idan ka hakura ka tai wuta kai ba da kai. Allah ce kulla in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha qur'ani. Allah ce da za a tara mutane da aljanu akan su zo da kwatankwacin wannan Qur'anin, Allah ce wallahi la ya'tuna bi mislihi, ba su iya zuwa da kwatankwacin su, walau kana ba'duhum li ba'din zahiran. Allah ce ko da za su taimaki juna wajen fasaha, a ce a samu masu fasaha daga cikin mutane, a samu masu fasaha daga cikin aljanu, a ce duka sun taru ne don su kirkiro kwatankwacin Ƙur'ani, Allah ce ba su iyawa. To yanzu duk littafin yanzu da ka kawo, kai da kanka ka yadda bai kai Ƙur'ani ba, kai ma kana faɗi da kanka ce ai babu kamar Ƙur'ani, haka ne? To a ƙa'ida kawai idan ina riƙe da abu za ka kawo mani wani, to dole in kana so in saurari wancan sai ka kawo min wanda ya hishi, ko ba haka ba?
Ina da ₦1000, sai ka anshe man 1000 kaman 800, kuma ban sai komi wurinka ba, kuma ka ce kana so in fahimce ka, bayani ne za ka yi man in fahimta. Ta ina za ka faro? To kenan yanzu ko kana son raba mu da Qur'ani, in kana so mu fahimce ka, sai dai ka yi ƙoƙari ka kawo wani abu da ya hishi, kuma duk duniya ta yadda eh da gaske, eh lalle ya hishi, kuma kai ma kai da kanka ka san ba kamar shi. Shi yasa ai Allah ya ce gaya musu qul fatu bi kitabin min indillah.
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Sai Allah ce gaya masu qul fatu bi kitabin min indillahi huwa ahada minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin. Idan kuna so in yadda, to ku kawo man wanda yahi wannan Qur'ani da Attaure, to ku kawo, in ku kawo wanda yahi su, to sai in aje in bina ku. Ga man rane. Fa in lam taf'alu walan, fa in lam taf'alu walan taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولم تفعلوا.
Fa in lam taf'alu fil madi wa lam taf'alu fil mustaqbal. Idan a baya can an yi wannan kalubalen suka gaza kawo abin da ya fi Qur'ani, Allah ce to nan gaba ma ba wanda ya isa ya kawo wani abu wanda ya fi Qur'ani. Ba wai wanda ya yi shi ba, kamar shi ma. Kuma shine Allah ya ɗaga duk duniya ya ce kai ba magana a kawo kwatankwacin shi ba, sai Allah ya ce aya 10 ma ba su iyawa. Qul fa'atu bi ashri suwarin misli.
فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce ka gaya masu in har suna iya, in sun gaza kawo kwatankwacin Ƙur'ani, to su ɗauko aya 10 ta isa. Qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi, su kawo surori guda 10, amma mislihi kwatankwacin Ƙur'ani, yadda Ƙur'ani yake haka yake, ga zubin ga komai. Muftarayatin, kuma kirkirarru, ka aji wani abu mai kama da Qur'ani, kakkai gamin gambiza ka ebo aya can ka gutsuri bindin wata aya ka gama. A'a, muftarayatin, kirkirarru, aji su sabo da ji aji wani kalma ba a taba jinta ba. Aka ko hadisin gagara suka yi, dole su yi kaulasan, su yi zal, su yi ra. Kaga ba muftarayatin ba ne, cikin Qur'ani suka sato, barawo ne kai, yankan hannu ya kamace ka. Amma inda gaske ne kawai a ga sababbin baƙaƙe ga sunan ƙiri-ƙiri nasu na kansu, shine muftarayatin ai. Sai Allah ce to idan sun gaza kawo 10, farko dai sun gaza kawo kamar Qur'ani, sun gaza kawo aya 10, aka ce to me zai hana su kawo ɗaya? Fatu bi suratin min misli.
فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ce to tunda abun ya gagara, fatu bi suratin min mislihi, ku kawo sura ɗaya, to ku kawo sura ɗaya talin tal, wa da ushu da akum min dunillahi. Sura ɗaya ta gagara. Kenan wannan ke nuna maka ƙur'ani baka iya kawo kamashi, baka iya kawo aya 10, baka iya kawo aya ɗaya, aya ɗaya talin talma, ba sura ɗaya baka iya kawowa. Saboda haka mafitarka guda ɗaya yadda da shi, shine can Allah ce am ta'amuruhum am yaquluna taqawwala, Allah ce bal la yu'minun. Sai ya ce yaya?
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون.
Allah ce to da suke ganin su ba wai wani ya halicce su ba, ba za a yi masu hisabi ba, suna ganin su independent ne, suna da yancin kansu, saboda haka suke da yancin kansu, ba wanda zai ba su doka a ce a yi kaza ko a bar kaza, su cin gashin kansu suke yi. Sai Allah ce to a yi masu tambayoyi dan wannan cin gashin nasu ya tabbata, ya zama suna da yanci. Masu surutun nan su yi ƙoƙari su yi haƙuri. Ya ayat ta ce am indahum khaza'inu rabbika. Sai Allah ce shin taskokin Ubangijinka wurin su suke? Am humul musaidirun, ko su ne masu tankwarawa, dole yadda suke so haka za a yi? Nan faɗi ayar gare ta da aka ce am indahum khaza'inu rabbika, shin wurin su taskokin Ubangiji yake? Ta yiwu Wani ya kiri da muzu ya mirsisi ya ce ni wuri na take. To sai a tambaye shi, ba gardama za ka yi mashi ba. In ya ce i, wani ya mirsisi ya ce i, shi wurin shi taskoki suke, sai a ce to yanzu a duniya akwai wanda ya yi ubanka kuɗi? Dole ya ce i. To ya kai kabari? Nan cikin duniya a samu wanda ya yi ubanka kuɗi? Me ya amsa? I to ya kai ya saka ji ya bari. Sannan shi kan shi kila a samu wanda ya yi shi kuɗi, to ya kai ya bari. Shine Allah ce am hum musaytirun, ko su ne masu tankwarawa, dole sai yadda suke so haka za a yi. Yaya?
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Allah ce am lahum sullamun, koko suna da wani tsani yastami'una fihi wanda suke takawa su sauraro maganan mala'iku in sun zo su ba da labari. To inda gaske suna da shi, falyati mustami'uhum, dan sauraron nasu ya zo, kuma in ya tashi zowa bi sultanin mubin, ya zo da hujja zahira, saboda shi ma ana iya samun wani ya mirsisi ya ce wala jiya he da naje na sauraro na dawo. To ya kawo hujja, dalili kwakwara, ya faɗi wani abu kuma abun ya faru ya zama haka yake. Sai ya ce yaya?
أم له البنات ولكم البنون.
A'a, to amlahul banatu, koko shi Allah kamar yadda suke cewa shi adda ‘ya'ya mata, wala kumul banuna, kuma ku yadda maza, wala kumul da kawalasan, ya ce mana gidan ɗaya.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Sai Allah ce a'a, am tas'aluhum ajran, shi yanzu wa'azin nan da suka kulla gaba da shi kai Annabi Muhammad kana masu wa'azi suna kangarewa, gani suke kamar in suka zo suka yi imani sun taimake ka. To am tas'aluhum ajran, ka tambaye su wata lada ne? Fahum min magramin, daga tarar da kai musu ce muskaluna ta nauyaye su, shi wannan tare ta yi masu nauyi suka kasa biya, shi yasa ba su son sauraron wa'azin. Yi ya bari. Ashe kaga a wa'azi ba a sa tara ba, ba a bari ta yi domin yanzu stadium inda ake kallon ƙwallo sai kaga an sa gate, an ce in zaka shiga sai ka ba da nawa? Sai ka ba da 500 ko ka ba da 200, haka ne ko? Sannan ka shiga. Kuma in ka shiga me zaka gani? A'a, ƙwallo ce aka bugo ta shiga wani wuri. To yanzu da ta shiga me ya faru? Yanzu saboda Allah dan an ɗauke ta, yanzu me zai hana ma a je a ɗauke ta a sa ta a ƙara hiddo ta, a sa ta ciki a hiddo ta a ƙara sawa, a yi so 10 mu gani akwai wata matsala da za ta faru. Kuma kai ka ɗauko abu ka halba shi da gudu kuma ka bi shi, tun warko kana son shi dan me ka halbai? Ka halbai ya ruga, kuma kana da masaniya dama da kai halbai ya ruga, amma kuma sai ka bi shi da gudu. Ni tun warko in ina son abu wallahi ban halba shi ruga. Amma wannan abun shine kuma ka san inda ake sai da ƙwallon nan, zaka iya sawo ta kai maka kawo gidan ka kalle ta ka sa ta duk inda ka ga dama, amma sai ka biya kuɗi ka je kana kallon ta. Ana taƙaddama, ana gardama, ana gardama, ana billahi allazi la ilaha illa mu muka ci su, kuma katon banza ne yana zanna fa. Shi kuma wancan wanda ke tsayen yana buga ta, kuɗi ake bashi maƙudai, kai kuma kuɗinka ka kashe, wannan energy da ka ba da, lokaci da cajin da aka yi in generator ne aka kunna, duka wannan abun kuke aikin banza. Shi kuɗi maƙudai, shugaban ƙasa kuma bai shi ɗauka albashi ba. Bai kai shi ɗauka albashi ba, shugaban ƙasai taku. Shi albashin shi kowace awa, ko bacci yake ana bashi, wannan baccin da ya cikin baccin akwai albashin shi, saboda awa awa ne, kowane minti zaka ji an buga lissafi an ce to a minti yana ɗauka kaza. Kuma da ya buga ta karkace kace ka ji sakarai, kai kuma kana zanne baka da albashin komai, wai shine sakarai. Imana saboda bakin cikin an ci su ba. Kuma wa kai kana nan, shi wannan mutumin bai san ka ba, dukkan yan tim din ba wanda ya san ka, wai ka ce kuke da ƙwallo yau, wai kun ci suwa ne, kana zane da wani kato nan abokin kai ka ce kuka ci. Wani suna kallon ƙwallo da shi da matar shi, fatin shi daban na matai daban. Kawai da aka ci su, su ɓangaren mazan, sai matar ta ci gaba da dariya, da ta dariya sai ya falla mata mari.
Da ya falla mata mari, sai ta rama, ya rubuta mata takarda. Aka je wurin uban, shi ne uban ya ce me ya haɗa su, me ya faru? Eh, shi ne ya ce ai fatin mu ne aka ci. Eh, kulab ne yake ko fati kulab ne a sheko. Eh, zama da Allah malam, wanda ya lalace ta wuce wannan. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. Akira mala Abubakar babba ya mana addu'a.
Akwai tambaya ga sanan Musa.
To, tambaya ce, karanta ta. Yi ya hebari. Mai tambaya take cewa? Na'am, ta baki su yi kafin wannan takarda a ba da fitila a duba ta wannan ga fitila. Na'am, nuna jin ka. Eh. Eh.
Wasu malaman mabiya Qur'ani amma sun tafi da idan ka saki mace sai ka ƙara biyan sadaki kamar a daura maka aure sannan ka maida ta.
Eh.
Kuma suna tafiya da za ka maida ta kawai in ka maida ta.
Yawa, mun fahimce ka. Akwai maganganu da yawa akan wannan, za mu kawo maka maganganun da aka yi sai mu kawo mu kuma tarjihin abin da muka fahimta. Na farko, idan mutum ya saki mace, wasu sun fahimci in ba ta gama idda ba, za ka iya cewa ka maida ta, shi kenan ta koma ba tare da an ba da wani sabon sadaki ba. Wasu kuma sun fahimci a'a, in dai ta gama idda, to dalilin gama iddan nan da ta yi dole sai ka ba da sabon sadaki an ƙara ɗaura aure. To dalilin in aka je lahira aka gano abu an yi kuskure, ba a iya dawowa duniya a gyara. An fahimta? In dai an yi saki, to a samu wani abu da aka ba da matsayin sadaki a mai da auren nan, don kaka ɓoye mata ku ta ɓarkar zina, sai kun je lahira a ga ashe zina ce, ko kuma da sunan aure. Aure ya fi ƙarfin wasa. Saboda haka in dai ka riga ka ce ka saki, to a samu ijara da aka ba da a mai da auren nan, don kada a samu matsala a je lahira kun yi zina kun tara yaya. Ina fata an fahimta. To kai yanzu sakin bai mawuya ba, sai amma magana ka ba da wani abu shike mawuya. Tun farko kana sa abu, me yasa ka saki? Wai kawai sai kaga wani wai dan ya saki mace wani ya aura, wai yana jin haushin wanda ya aura. Kana son abunka kuma ka saki? Yanzu inda tana gidanka ɓoye, shikenan sai ya zo ya jawo ta da ƙarfi. Kai wai ka ba da takarda ka ce ka saki. Ah, shi dama ai dole a kawo wani kuma mai so shi kuma ya ɗauka ya adana. Saboda ga duk wanda kuka ga ya gigi ya sake matar shi, maza ku aure ta. Ƙwarai kuwa. Yi. Ya yi bari to ya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To ni tambaya ta.
He ka tuno?
Tun bara.
Na'am.
Muka yi ƙoƙari saboda wa'azin nan naka muna jin shi muna jin daɗi.
Na'am.
To, tun muna nesa da kai dai yau gani kusa da kai.
Haka, haka.
Bara muka yi ƙoƙarin yanzu irin duk yadda za a yi dai a samu dai ni ƙaramar hukumar Kanke nake.
Na'am.
Ka je garinmu a yi wa'azi.
Na'am.
To wanda muke ganin za mu bi ta hanyar su a samu ka je ɗin nan muka bi ta hanyar su ba, kuma abun nan bai yiwu ba.
To Hambala ake ba ku gani ba.
Yau, na?
Ba ku ga Hambalawa ba.
Mun ga Hambalawa.
A to ba ku ƙara ganin shi ba, ku gan shi sosai. Hambala gidan imani. Duk wanda ya gayyaci wa'azi, in ya ga ba a yi mashi wa'azi ba Hambala ne, in ya ga an mai wa'azi Hambalawa ne.
To mu muna da biki.
Eh, kana da lamba Hambala?
Eh?
Kana da lamba Hambalawa?
Ina da na nemi lambar shi.
Yawa, to ka nemi lambar shi. Kakka ƙara gaya man komi, kai dai in dai ka yi lamba Hambala ka gama.
To.
Yawa, in ka ga wa'azi Hambala, in baka ga wa'azi ba Hambala ba ruwana. Na gaya maka. Ta yaya tambayar take cewa nan?
Wannan mai tambaya ce, malam, muna son a gaya mana yadda ake salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ne Allah ya ba da, ya ce inna Allah wa mala'ikatahu.
Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi.
Bari mu ɗan yi wani gyara na larabci saboda ‘yan uwa ɓangaren sallama. Wato matuƙar kasa alif da lam, To wannan mi'ara kakka sake kai mata ruhu'a biyu. Assalamu alaikum. In kuma baka sa alif da lam ba, to dole ita kuma mi'ara kai mata ruhu'a biyu. Salamun alaikum. Kun gane? Kuskure ne ka ce assalamun alaikum. Kuskure ne kuma ka ce salamu alaikum. Ina fata an gane. A ƙa'ida duk baƙi ma na ƙur'ani na larabci har ya ƙare, duk abin da ke da alif da lam to ba a yi mai faɗuwa. In dai abu na da alif da lam, duk duniya inda rubutu yake ba sai na ƙur'ani ba, in dai da larabci aka rubuta abu, duk abin da ke da alif da lam to ba a yi mai faɗuwa. Kuma faɗuwa kowace iri ba a yi mai. Ta ruhu'o'i ce, ta ƙasa, ta sama, ta ƙarƙashi in akwai ta, ba a yi. Saboda haka kakkace assalamun alaikum. In ka ce haka kuskure ne ƙato, saboda ka sa alif da lam kuma ka yi ruhu'a biyu. To kuma a rubutun larabci ba wannan abun kwata-kwata daga duniya har lahira. Ina fata an gane. Saboda haka daga yau sai dai ka ce assalamu alaikum ko kuma ka ce salamun alaikum. In dai baka sa alif da lam ɗin nan ba, to sai ka faɗi can gaba. In kuma ka sa alif da lam, sai ka ƙi faɗuwa. Allah sa an gane. In baka fahimta ba ita yin tariya, kana tarewa ana ƙara magana, ana tarewa, ka tare so 10 ka fahimta. In ma baka gane ba. Yawwa, in dai ka samu karatun to kai ta tarewa, kana zuwa kana dawowa baya, kana dawowa baya. Ina fahimta? Saboda kuna ƙoƙari ƙwarai da gaske, tunda yawancin ku ba ku karatun larabci ba. Saboda haka duk abin da baka yi ba cikin shi in aka ji kayi kuskure babu laifi, saboda baka yi abin ba. Ina fata an fahimta. Ta yaya?
Mai tambaya ta salati.
Yawa, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi Muhammad. Sai Allah ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku nema wa annabi tsira, wa sallimu, ku amince mashi taslima, amince shine ku sallama sai abin da ya kawo daga wurin Allah. Kenan to yanzu an ce ku neman ma annabi tsira, yanzu wannan aiki ne Allah ya saka kuma dole ka yi shi, amma tsiran nan baka da shi. To tunda baka da shi, gidanku kuma ba mai shi, tsira wurin wa yake? Wurin Allah. To dole ka sake komawa wurin Allah ka ce tsira da aminci su tabbata ga annabi Muhammad. In ka yi da Hausa kenan. Inda Larabci kuma Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, da Larabci kenan. Saboda haka in ka iya da yaren Yarabanci ko da Turanci ko da wani yare, in kai Allah ya ansa. Idan kai da Hausa kama Allah ya ansa. Kamar yanzu yadda zaka ji mutum ya ce tsira da aminci su tabbata ga annabi Muhammad, ana faɗi. Ko masu rubutun Hausa in za su rubuta littafi da Hausa, bayan sun ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah, sai su ce tsira da aminci su tabbata ga annabi Muhammad. Kenan sun yi godiya ga Allah ne kuma sun yi salati ga annabi. Ina fata kun gane karatun. Kenan dan ka haɗi kuma shi yanzu Balarabe wannan abin da kace tsira da aminci su tabbata ga annabi Muhammad, Balarabe bai iya Hausa ba, dole yayi da ni, dole yayi da yaren shi. Inda yaren shi ne ka dole ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ya faɗi abin da ka faɗi ɗin nan ne. Ina fata an gane. Saboda haka zaka iya yi kai ma kuma da larabcin, saboda larabci na da daraja wurinka, darajoji manya guda biyu. Farko, annabi Muhammad balarabe ne, kai kuma mabiyin shi ne, mu ɗin nan mabiyan annabi Muhammad ne. Na biyu kuma Qur'ani da muke takama da shi da larabci aka saukar da shi. Kenan larabci yana da mi? Yana da daraja. Kenan babu laihi ka yi da larabci, ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Kamar yanzu istighfari ne da aka ce ka yi. Aka ce ka yi istighfari, ba neman gafara ba? To kai ne za ka yi gafara ka ce na gafarta ma ne? Dole ka koma wurin wa? Dole ka koma wurin Allah, shine ka ce astaghfirullah. Ina fata an gane karatun. Saboda haka haka ake yin salati ga annabi Muhammad. Ta yaya? Abu da Malam Abubakar hanya ya zo ya mana addu'a. Yi! Ya yi bari.